القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun yi karatu a cikin ayar da Allah ta'ala yake cewa wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Muka karanta wannan aya a jiya, muka yi bayanin yanda ainihin munafakai suke fuskantar muminai kuma suke nuna musu ana tare, sun yi imani irin imaninsu. Idan kuma suka juya suka tafi suka keɓanta da ainihin munafukai, jagororin munafukai ɗin, sai su muna tare da ku akan kafircinku, akan ƙaryata wanda kuke wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akan rashin yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi. Muna dai musu izgili ne kawai, mana muna bayyana musu sabanin abin da yake cikin zuciyarmu don su yadda da mu. Sai Allah ta'ala ya ce mu ma muna maida musu, muna musu izgili kamar da suke yi. Sannan Allah ta'ala yana barinsu a cikin batarsu da ɗimuwarsu, suna cikin ruɗu. To muka karanta wannan, to shine ƙarshen ayan Allah ta'ala yake cewa ula'ikal ladhina ishtaraw dalalata bil huda. Waɗannan masu waɗannan siffofi da muka karanta tun daga can farkon aya din, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, har zuwa inda muka karanta jiya. Allah ta'ala ce ula'ika, su waɗannan mutane, allazina ishtaraw dalalata, su ne waɗanda suka sayi ɓata bilhuda da ainihin shirya, kama rabi har tijaratuhum, kasuwancinsu bai yi riba ba, wa ma kanu mutadin, sannan kuma ba su zanto shiryayyu ba su wa'annan mutane. Wannan Allah ta'ala yake cewa ula'ika, nan yana muka yi bayani a baya muka ce ismul ishara wal musharu ilaihim, kuma wanda ake nuni zuwa gare su sune al munafiquna, sune munafikai. To nan waja'at ismul ishara bi sigatil bu'di, Ismul ishara anan ta zo da siga na nisantarwa. Me yasa? Libu'udi manzilatil munafiqina sufulan, saboda nisan matsayin wa'annan munafikai sufulan wajen kaskanci da koma baya. Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, lalle munafikai suna can dabaka ta ƙasa ta wutar jahannama. Sai Allah ta'ala nan sai amfani da ula'ika nan, ismul ishara lil bu'di, dan nesanta su daga samun rahama Allah, kuma a cikin jahannama suna can dabaka ta ƙasa ta wuta. Yace ula'ika, waɗannan munafikan, sai ce allazina ishtaraw dalalata, su ne ishtaru, mana ikhtaru wastabdalu, sun zaɓa kuma sun nemi canji da ainihin addalalata, ai mana al'amaya, makanta, wahiya ma saru alaihi minan nifaq, shine abin da suka tafi akan shi na munafunci, suka tafi akan shi na munafunci bil huda, da ainihin shirya. Shine ulaika allazina ishtaraw dalalata, su ne waɗanda suka zaɓa, wastabdalu, suka nemi canjin addalalata, bata, bil huda, da shirya, mana suka ba da shirya suka amshi ainihin bata, suka nemi canjin ainihin bata da shirya, suka nema a ba su ainihin bata su ba da shirya, suka zaɓi ainihin bata akan ainihin shirya, shine al'amaya, makanta. Yace wayya masaru alaihi, shine abin da suka tafi akan shi minan nifaqi, na munafinci, wanda Allah ta'ala ya faɗa a can baya, su suka yi ma da kansu. Ga shiryan ta bayyana gare su, bayani ya fito fili dalla dalla, gashi ƙuruƙuru a fili yake, amma sai suka nemi a riƙe shiriyar a basu ɓata. Sun ɗosani shiriya ɗin, suka miƙa shiriyar, suka anshi ɓata. Shi ne da kamar muke nanatawa inda Allah ta'ala yake cewa amma samudu fastahabbul ama alal huda fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Amma samudawa muka shiryatar da su, muka nuna musu shiriya ga ta nan ƙuruƙuru, sai suka so ainihin bata da halaka akan shiriya din. Fa amma samud ne ko adun ne? Fa amma adun ne ko? Fa amma adun ne? Fa amma samud, fa amma samud ne. Fa hadainahum fasabul ama al huda. Fa amma samud ne ko? Yawa. Amma samudawa muka shiryatar da su, sai suka zaɓi ainihin, suka so ainihin al'ama, shine halaka da bata, alal huda, akan shari'a. Suka zaɓi wannan, suka so wannan duka akai. To su ma wa'annan haka suka yi. Sai ce ula'ikan ladhina ishtaraw dalalata, waɗannan su ne waɗanda suka nemi canjin shiriya da ainihin bata. Sai ce bilhuda, wannan ce bilhuda da shiriya. Malamai suka ce albawu ɗinnan huna lil'iwat, canji, ai ma'ana akhazu dalalata, suka amshi ainihin bata, wa huda, suka bada kuma shiriya. Akhazu dalalata wa tarakul huda, suka amshi ainihin bata suka bar shiriya. Bazalul huda, suka mika ainihin shiriya din ya zanto samanan, shine kuɗi da za su bada lidalala dan su sayi bata. To haka kalla a wannan aya din yana nuna mana cewa munafukai sun dan ɗosano wani abu na imani, sun dan san wani abu na imani, kuma sun dan wani aiki na imani din, amma kuma duk da haka sun nemi bata akan shari'a, sun fi son wannan su suka miƙa ainihin shari'a a matsayin shine kuɗi aka ba su ainihin bata, suka ce sun fi son wannan su. To wa'annan munafikai da Allah ta ce ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda ɗin nan, Sai malamai suka ce sun kasu kashi biyu. Minhum man qad hasala lahu al-iman, daga cikin su akwai wanda imani ya tabbata gare shi, sun maraja anhu al-kufri, sannan ya bar shi ya koma kafirci, hakan nan ya koma. Min da Allah ta'ala yake cewa zalika bi annahum amanu summa kafaru faqubiya ala qulubihim. Wannan abun ya auku gare su ne saboda sun imani sannan suka kafirta, Allah ta'ala sai shafa akan zukatan su. Kaga a nan ashe sun imani kenan. Shi a nan sun imani kenan, suna da shi kenan akan su. To kashin farko kenan, sun dan dosano daga imani din. Mai kuma Allah ta'ala yake cewa innal ladzina ishtarul kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a. Lallai waɗanda suka sayi kafirci bil iman da imani, innal ladzina ishtarul kufra bil iman, suka ba da ainihin imani aka ba su ainihin kafirci, sai Allah ta'ala ce lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da wani abu ba. Ma'ana suna dan alamar imani ke. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubiya ala qulubihim. Innal ladzina ishtaru al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a. Haka sun dan dosano wani abu na imani, suna da wannan, sun tabbata akan wannan dukansu, haka suka tsayo. Amma daga baya kuma sai suka nemi kafirci akan shari'a, suka ɗauki kafirci suka bar shari'a, suka ba da ainihin imani suka amshi ainihin kafirci. Bayan ɗan wannan iman da suka ainihin samu, suka samu wannan. To sannan mu daga cikin waɗannan munafikai, ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda ɗin nan, daga cikin su man lam yahsul lahu iman, ko ɗaya ma ba imani tare da shi, ya dai bayyanar ne a cikin zuciyar shi cewa shi mumini ne shi, amma kuma ba ko imani a cikin zuciyar shi. Akwai su daga cikin munafikan, kashi biyu suka zanto munafikan kenan. Sai dai kawai shi ya so kafirci ne akan imani, gashi gaskiyan ta bayyana mishi, ko alaman imani bai buɗe zuciyar shi ba dan imani ya shiga ciki, ko ɗaya ma hakan, illa kawai a baki ya faɗa dan ya kara jinin shi da dukiyar shi, dan ya samu natsuwa a wajen mumine. Ya faɗa haka ne kawai. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama alal huda. Su samudawa mun shiryatar da su, mun musu bayani na ainihin shirya, sai suka so halaka da bata akan shirya din, ba su ma an shi imanin ba su. Shi ne kamar da Allah ta'ala yake cewa wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa as-sabil. Duk mutumin da ya nemi canjin kafirci da imani, wannan mutum haƙiƙa ya ɓace a tsakiyar hanya. Da su ne wa'annan su ko ɗaya ma imani bai shiga cikin zukatansu ba. Haka kenan munafukan sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake imani ya ɗanɗara su a cikin zuciya, amma kuma bai samu natsuwa ba. Su ne wa'ancan muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. To daga baya kawai sai suka rinjayar da kafirci ɗin, sun fi natsuwa da shi, sun fi gamsuwa da shi, haka suka zanto. Na biyunsu kuma su ne waɗanda ko ɗaya ma imanin bai shiga cikin zuciyarsu ba. Sun dai faɗa da baki ne, wa minan nasu mai yaqulu amanna billahi bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Ba zanto mu ne musu. Sun dai faɗa haka ne kawai don su kare jininsu da dukiyarsu, su samu natsuwa a wajen mumine da kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sun faɗi wannan ne kawai haka ne. To nan da ya ce ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, mana ula'ika allazi istabdalu dalalata bil huda, suka nemi canjin shiriya da bata, suka zaɓi bata da shiriya. To kaifal istibdal, yaya canjawan yake, yaya siyan yake? Ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, yaya siyan yake, yaya canjin yake, yaya canjin yake? Shine malamai suke maganin cewa yanda canjin yake, su waɗannan mutane alhuda, wannan shiriya ɗin almadfu'u, ita suka ɗauka, suka tunkuɗa ta, suka ba da ita iwadun, canji anid dalal, akan bata. Wannan ma'ad-dalala ma'khuza, ita suka amsa, suka ba da ainihin shiriya, suka amshi bata. Kamar da kake cewa ishtaraitu thawba bi dirhami, na sayi yadi da dirhami. Kake na addirhamu madfu'un iwadun an thawb, dirhamin naka ne, sai ka ɗauka ka ba wanda yake da yadi akan ya baka yadi. To su ma haka suka yi, sai suka ɗauki shiriya da Allah ta'ala ɗan ɗosana musu a cikin zuciyarsu, ko suka ɗauki shiriya wanda aka musu bayaninta, bayanin kuma to fili, suka miƙa wa wa'ancan kafir iyayen gidansu, kuma na bayanin batanku shine wancan da yake cewa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, muna tare da ku, lalle muna cikin masu izgili ne mu. Da haka sai suka miƙa wannan shiriya, suka amshi bata. Wannan yayi daidai da duk mutumin da yake gaskiya gashi ta bayyana gare shi ƙuruƙuru a babin aƙida, babin furu'a, dalili ya bayyana gashi nan ƙuruƙuru duka ake, sai ya ƙi yadda, ita shi bari ya doge akan abin da ya saba yau da kullum, iyaye da kakanni. To shi ma wannan kamar ya miƙa anin shiriyan ta bayyana gare shi, ya ce a bashi ani ɓata, shi ma haka yake, haka ne zanto. Ma'ana wannan shine idfa'ul huda, sun miƙa ainihin shiriya, wa akhazu dalala, suka anshi ani ɓata. Akhazu dalal wa tarakul alhuda, sun anshi bata suka bar ainihin shiriya. To haka ne suka koma. Fuska ta gaba na ainihin wannan istibdal din, ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, ai ma'ana annahum fuddilu muwalatal kafirin, sun fifita jibintan kafirai wa mujalasatu, da kuma zama da ainihin kafirai din, wattiba aqwalihim, da bin zantukan su wa'annan kafirai, ala muwalati rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam wa mujalasati almu'minin, akan jibincan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma zama tare da mu'minai, wattiba'il qur'an, da kuma bin alqur'ani. Haka shine istibdal kenan. Sun fifita jibincan manzo, sun fifita an jibincan kafirai da zama da kafirai din da bin zantukan kafirai akan jibincan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zama da ani mu'minai da kuma bin alqur'ani. Shi ma ku duba wannan, shi ma yana da waje. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, mana duk mutumin da ya fifita jibincan maganan wani, ya fifita san jin maganan wani sama da ainihin maganan Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da.
Da kuma son zama a inda zai ji maganar Allah da maganar manzan Allah din. To shi ma wannan istabdala alhuda bidalal, shi ma haka ne ta kowace irin fuska. Duk mutumin da ya zanto jin wani abu ya fiye mishi akan sauraron Alƙur'ani, duk mutumin da ya zanto shiryar wani ta mai shiryar da manzan Allah ya zo da ita, duk mutumin da ya zanto jibincin waɗanda suka bauta shiriya ba shiryar manzan Allah ba ya fi mishi akan zama da jibincin waɗanda suke kan shiriyar Allah da manzan Allah, shi ma daidai ke da waɗannan shi ma. Dan duk wani abu da zuwa cikin Alƙur'ani mai girma yana zargi da Yahudawa ko Kiristoci ko kuma munafukai da mushrikai, yana kanmu. Duk wanda ya aiki irin aikin su ma shiga cikin wannan. Dama su da wata ƙa'ida suna cewa kullu ma ja'a fil Qur'anil Karim zammu lil yahud wan nasara zammu lana. Duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma yana zargin Yahudawa da Nasara, zargi ne gare mu. Taka nawa mushrikai da munafikai duk abin da aka yi, to duk mutumin da ya aiki irin aikin su, hukuncin su ya hukuncin shi ma duk ɗaya ne, babu bambanci tsakanin su. Ya sai zanto shiriya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ita ake buƙata. Kar ka gabatar da maganan wani akan maganan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku gabatu gaban Allah da ani manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kar ku dora maganan wani akan maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kar ku fifita maganan wani akan maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kar ku yi haka ne. In kai haka, kai ma ka shiga nan ulaiikal ladina ishtaraw dalalata bil huda. Dan duk abin da manzon Allah ya zo da shi shiriya ne. Abin da ya zo kuma sabanin abin da manzon Allah ya karantar, shi kuma na bata ne shi. Shi ma na shiga cikin wannan duka ake. To sannan kuma har ila yau dai yana daga cikin wannan istibdal din ishtarau dalalata bil huda, shine su wa'in mutane yace annahum ba'da ma hasala lahum iman billah, bayan iman da Allah ya tabbata gare su, irtaddu ala adbari, sai kuma suka yi ridda, wa argibu fil kufur, suka yi kwaɗayin kafirci, suna ga kafirci suke buƙata su, shi suke so. Shi mana istibdali ne, bayan shari'a ta bayyana maka, ila ma ka yi aiki akan shari'a wani lokaci, sai kuma daga baya ka dawo baya. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innal ladhina taddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Allah ta'ala na cewa innal ladhina taddu ala adbarihim, lalle wanda suke ridda suka koma baya bayan imaninsu, sai ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, sai ce ash-shaytanu sawwala lahum, ma'ana sawwala ash-shaytanu lahum, shaytan ne ya ƙawata musu wannan bata din, shaytan ne ya ƙawata musu wannan riddan, wa amla lahum, kuma shaytan ya musu shifta, ya musu rada, ya gaya musu cewa wannan fa abin da kuke kai akai ba daidai ba ne, ku bar shi kuma zuwa ga wancan. Shi ɗaya musu wannan wahayi. To shine kamar wa'ancan din, annahum ba'da ma hasal lahum al-iman irtaddu ala adbarihim wa raghibu fil kufr. Su ne bayan imani ya ɗarsu a cikin zuciyarsu, gaskiyan ta bayyana gare su, sai suka yi ridda. Irtaddu mana raja'u ala adbari, suka koma baya, suka yi kwaɗayi akan kafirci. To shine Allah ta'ala yake faɗi shi ma'ana aya din, innal ladzina taddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda, lalle wa'anda suka yi ridda suka koma baya bayan shirya ta bayyana a kansu, sai ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ya ƙawata musu wannan bata, ya ƙawata musu wannan kafircin, Wa amla lahum, sannan kuma shaidan ya musu shifta, ya musu rada, ya gaya musu cewa wannan abin da kuke kai a da ba mai kyau ba ne, shi kuma zuwa ga wannan. To wannan amun al'ibra bi umumin lafz ko la bi khususis sabab. Sababin saukan aya inda akan kafirai ne da kuma munafikai, amma kuma ana lura da duk mutumin da ya aiki irin aikinsu, shi ma shiga cikin wannan. Mana duk mutumin da yana kan shari'a ya kuma kan bata, shi dan ne suranta mishi wannan bata ne, ya koma kan haka. Munafikai haka suke, haka suka ɗoru. Duk mun kasan munafikan kashi biyu: akwai wanda yake imani ya ɗan ɗarsu a cikin zuciyar shi, akwai kuma wanda ke ko ɗaya ma imanin bai hau zuciyar tashi ba, ya faɗa da baki ne ba dan ya yarda da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi ba, da baki ko ya faɗa. Usman suna da wannan dukansu. Sai Allah ta'ala ce fama rabihat tijaratu, wannan kasuwancin nasu bai yi riba ba, ba riba ko ɗaya a ciki. Ai mana ma zadat tijaratu, wannan kasuwancin nasu bai karu ba, ma'ana bai haɓaka ba. Sun sa jarin 10,000 bai ma karu ba, ƙasa yi, ba ma riban da ya karu, sai kuma hasara ma aka samu. Ba su samu hakan nan. Wannan kasuwancin nasu da bai karu ba suka samu tasgaro, yashtirahum ad-dalala bil huda, shine yanda suka sayi bata suka miƙa shari'a suka anshi bata. Babu ma yanda za a yi wannan kasuwancin ya riba, babu yanda za a yi wannan kasuwancin ya karu, ko ɗaya ma ba zai auku hakan nan. To misalin wannan yanda za mu gane a babin kasuwanci, idan Allah ta'ala ya buga misali akan wannan, mun da ake cewa arrabihu min at-tujjar, mai cin riba daga cikin 'yan kasuwa shine wanda yake al-mustabdil min sil'atihi badlan, yana buƙatan canjin wani abu wanda yake huwa anfasu min sil'ati, wanda ya bi kayan shi daraja da kima, au afdal, ko fi kayan nashi an daraja, ko afdal min samaniha, ko kuma ya samu abin da ya fi kuɗin da ya siya kayan da shi. Mana ɗan kasuwa mai riba shine ɗan kasuwan da yake yana buƙatan kayan shi da ya mallaka ya samu canji da kayan da ya fi nashi daraja da ƙima. An bincin nan ko daraja da ƙima, ko kuma ya samu riba sama da abin da ya sai wannan kaya nashi. Dama kasuwanci kashi biyu ne: ko dai ka ɗauki kaddaranka ka bada a baka wata kaddara wanda tafi taka ƙimar daraja, kasuwancin ka ya riba aiko, ko kuma ya zanto wannan kaddaran naka ka sai ta naira 10,000, sannan ka sai da ita sama da yadda ka siya ya kuma naira 15,000, shi ma kasuwancin ka mene? Shi ma ya riba. To wannan shine arrabihu min at-tujjar, mai riba daga cikin kasuwanci, hakan ne yake. Sannan abu na biyu shine yake maganan ammal mustabdil min sil'ati badalan duna, mutumin kuwa da ya nemi canji da kayan shi da ya siya, canjin abin da ke ƙasa da kayan shi. Ka ba da kaddaranka, aka baka wata kaddara ba ta kai naka kimar daraja ba, ko kuma wannan kayan naka ka siyar da shi ƙasa da abin da ka siya, to wannan ɗan kasuwa ne wanda yake mai hasara, babu shakka. To su ma wa'annan kafiran da wa'annan munafukai ɗin su ma haka suke, kasuwancinsu haka yake. Suna da kaddara mai kima mai daraja, ita ce imani da kuma shiriya da manzan Allah ya zo musu da ita.
An bayyana wannan ko? Wa'annan mutane kafirai da munafikai ikhtara alhayrata wal ama, sai suka zaɓi ɗimuwa da makanta alar rashadi wal huda, akan shari'a. Haga sun bada abin da yake da kima, aka ba su abin da ke ƙasa da haka ɗin. Kaga wannan kasuwanci nasu ko ɗaya bai riba ba, ko ɗaya ba riba da suka yi. Ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratu. Dan duk mutum ya bada shari'a yace a bashi ani bata, ko ɗaya wannan kasuwancin shi bai riba ba. Dan duk nan kasuwa duk abin da zai bada yana buƙatan ya amshi abin da fi shi daraja, ko kuma a bashi abin da ya fi abin da ya siya ƙima, duka abin da yake buƙata ke. Sannan kuma inda mutane ne ikhtara al-khawf war ru'aba, sun zaɓi tsoro da firgici alal amn, akan aminci. Duk mutumin da ya anshi musulunci yana cikin natsuwa da rashin baƙin ciki da rashin tsoro. Yana ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ko a duniya ko a lahira baka cikin masu damuwa, baka cikin masu haufi, kana cikin natsuwa. Dan ka san abin da yake kai shine addini na hakika, addini na gaskiya wanda Allah ya aiko manzo da shi. Karka nemi wata shubha, wani malami batacce ya sa maka shubha akan abin da kake kai na shari'a, har ka miƙa shari'ar ka an shi batar tashi, ka saki shari'ar ka an shi batar tashi, kai hakan. In kai hakan nan kwatankwacin wa'annan mutane. Imam Qatada rahimahullahu ta'ala ya faɗa a wannan fama rabihat tijaratun, sai yake ta qad wallahi ra'aytumu, sai ce haƙiƙa wallahi kun gansu, kharaju min al-huda, sun fita daga cikin shari'a ila dalala, zuwa ga ainihin bata, wa min al-jama'a, sun fita daga cikin jama'a waɗanda suka haɗu akan shari'a, suka haɗu akan bin addini na gaskiya, ila al-furqati, zuwa garbuwan kai. Dan duk mutumin da ya bar musulunci ya shiga cikin rabuwan kai. Da zaka tadda milla ta ainihin kafirci daban-daban ci, ga yahudanci, ga kiristanci, ga kuma mushrikai kala ga sunan daban-daban duka. Ya fita daga cikin shari'a ta musulunci zuwa ga bata, ya fita daga ainihin haske na imani zuwa ga ainihin duhu na kafirci da shirka, ya fita daga cikin aljama'a waɗanda suka haɗu akan imani da Allah, imani da gaibu, tsayi da sallah, ciyarwa daga cikin abin da Allah ta azurta su, imani da abin da aka saukar da shi ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma abin da aka saukar da shi kafin alkur'ani. Ya fita daga ainihin imani da ranar tashi alkiyama da yaƙini, ya fita daga wannan. Wa min al'aman, sannan kuma ya fita daga cikin aminci, ila al-khawf, zuwa ga ainihin tsoro, in ji Qatada. Sai ce wa min sunnati ila al-bid'ati, sannan kuma ya fita daga cikin sunna ya kuma bid'a. Wannan asarin isnadin shi hasan zuwa ga ainihin Qatada din, shine fassar wannan. Ulaika alladhina ishtaru ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai riba ba. Sai ce wallahi haƙiƙa kun gansu. Dan yaro a zamanin da bid'a ta bayyana, kafirci ya ƙara haɓaka, munafinci ya ƙara tunƙoro, to shine ce qad wallahi ra'aytumu, wallahi kun gansu. Su wa'annan mutane sun fita daga shari'a zuwa bata, sun fita daga aljama'a ila alfurqa, sun fita min al'amr ila al-khawf, sun fita min sunnati ila al-bid'a, sun kuma hakan. Haka yana ashe duk mutumin da ya bar shari'a ya bar musulunci ya kuma zuwa ga bata.
Duk mutumin da ya bar jama'an da suka haɗu akan abin da manzan Allah ya zo da shi, ya koma zuwa garbuwan kai, dan dole kai zai rabu. Dan duk mutumin da ya tsayo a kan shi ne zai fassara Alƙur'ani, zai ce ga yadda za a bauta Allah ba tare da ya samu taimako daga wajen manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to za ka da kawukan mutanen yaran rabu, ba za su tafi akan abu ɗaya ba, kai zai rabu. Dan mana ta aljama'atu ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Jama'a shine duk abin da ya dace da gaskiya ko da kai kaɗai ne. Suna zama aljama'atu ma kana alai ashabur rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam. Jama'a kuma shine abin da sabon matsala suke kai. Wasu sai aljama'a ma kana alaihi nabi wa ashabu. Jama'a shine abin da manzo Allah yake kai shi da sahabban shi. To ya bar wannan abin ilal furqa. Mana duk mutumin da ya bar abin da manzo Allah yake kai shi da sahabban shi zai kuma zuwa ga ruwan kai. Wa min al-amn ila al-khawf, kuma ya fita daga aminci zuwa tsoro. Dan baka san abin da zaka dusa ba, baka san me yake bauta ba, baka san ina shi ne take fitowa ba daga ake. Haka zaka koma. Sanu min sunna ila al-bid'a, ya bar suna zuwa ga anin bid'a, haka sau koma su. Shine fa ma rabihat tijaratu, mana kasuwanci bai riba ba, sai cewa ma kanu mutadin. Sannan waɗannan mutane kuma ba su zanto shiryayyu ba. Ai ma'ana ma kanu muttasifina bil ihtida, ba su kasance abin siffantawa da anin shirya ba. Hina mashtarau dalalatul huda, a lokacin da suka miƙa shiriya suka anshi ainihin bata, a lokacin da yake tarakul huda wa akhadhu dalal, suka bar shiriya suka kama ainihin bata, to wannan ba za a siffanta su da ainihin shiryayyu wasu wa'annan mutane. Sannan kuma ila yau dai wa ma kanu mutadina ila tijaratil mu'minina, ba su zanto sun shirya ba zuwa kasuwanci na ainihin muminai. Sun ɗauki kasuwanci na kafirai wanda ke hasara ake samu a cikin shi da mutasgaro. Me kasuwancin muminai? Inda Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sai ce tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabili bi amwalikum wa anfusikum. Wannan shine kasuwancin muminai din. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kullu suka imani, hal adullukum ala tijaratin, shin bazan nuna muku wani kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wanda zai tseratar da ku daga ane azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ta'ala ya ce tu'minu billahi wa rasulihi, ku imani da ani Allah da ani manzanci, wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum, ku yaƙi a cikin farkin da dukiyarku da kuma rayukanku. Wannan shine kasuwanci na mu'minai din. Shine ake magana kenan, wa ma kanu mutadina ila tijaratil mu'minin, ba zanto sun shirya zuwa ga kasuwancin mu'minai ba. Me kasuwancin nasu? Shine imani da Allah da manzan Allah, da kuma yin jihadi a wajen hanyar Allah da rayukanmu da kuma dukiyarmu. Shine yaɗa wannan addini a lungu zaƙo, yin raddi ga masu ainihin kange mutane zuwa ga wannan addini din a lungu da saƙo duka ake. To wa'annan mutane wa ma kanu mutane ba zanto shiryayyu ba zuwa ga wannan hanya din, sai zanto kawai su bal khasiruna fi tijaratihim, sun yi hasara a cikin kasuwancinsu, kuma dalluna fi manhajihim, sun ɓace akan hanyarsu, ba su akan hanya ɗaya ba. Haka suke su, haka suka ɗauka. To wannan bai tsaya akan waɗannan munafukai da waɗannan kafirai ba, ya gama kowa ma, har 'yan bid'a ma sun shiga cikin wannan. Har mutumin da yake fasiki ya bar hanya ta shirya kuma hanyar fasikanci, har mutumin da yake fifita maganin wani malami akan maganin manzo Allah shi ma shiga cikin wannan. Sai dai ba da ainihin bata ka anshi shirya ka anshi bata mataki daban-daban ne. Akwai nashi zai kai zuwa ga ainihin kafirci, wani nashi zuwa ga fasikanci, mataki daban-daban ne. Ba suna kan tsara ɗaya ba ne, ba suna kan gwadabe ɗaya ba ne, ba suna kan hanya ɗaya ba ne, ba suna kan anturba ɗaya ba ne. An fahimci wannan ko? To wannan kenan. Sannan a cikin dai wannan aya ɗin muna iya fahimtar cewa, kuma tana iya tabbatar da mu cewa lallai munafikai su ne tsantsan wawaye.
Da aka ce a can ba, wa iza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Sai Allah ta'ala ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. To nan wannan aya din ita ke nuna mana cewa lalle suna haƙiƙanin wawaye waɗanda suka ba da shiriya a ba su ɓata. Wannan wauta ta kai inta duka, wauta ta kai inta. An fahimci wannan ku? Kamar mutum ne ya ɗinka shadda mai tsada, ɗinki na zamani, sai mai ɗauka ya miƙa wa wani ya ba shi kaya da yake yagaggen kaya. Za a tumu hankalin wannan mutum, an yana da hankali kuwa? Kai ma da ya baka ɗin za ka ɗan shakka wajen amsa tukun. To haka wa'annan suka yi, haka wanda aka yi gaya wajen wauta, abin da yake da kimar tsada shi za ka ba da a baka da ke kaskantacce. Haka wannan sun kai gaya. Wannan kuma ke nuna akan cewa duk mutumin da ya kauce hanya Allah, kafiri ne ko dan bid'a ne shi, ba wanda ya kai shi wauta. Dan ya fifita shari'an wani akan shari'an manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan kuma a wannan aya din za mu iya fahimtar yanda kafircin da wannan wauta din ya ɗarsu a cikin zukatan waɗannan munafikai. Saboda Allah ta'ala sai ya ta'abir abbara fi sulukihim ad-dalala, a inda suka shiga bata ɗin nan sai ce bi annahum ishtarau ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata. Kaga duk mutum zai ɗauki dukiyar shi mai daraja a wajen shi ya miƙa ta dan ya sai wani kaya wanda ran shi yake so, yana son kayan, kayan ya fi soyuwa a wajen shi sama da wannan dukiyar. An fahimci wannan ko? To sai aka yi ta'abirin wannan abin. Wannan sai yake nuna akan cewa lalle batan nan tana da soyuwa a cikin zukatan waɗannan mutane sama da shari'a. Ka san dukiya ɗan adam na santa gayan su. In ka gan shi ya cire dukiyar ya miƙa ta a bashi wani abu, to wancan abin ya fi soyuwa gare shi akan wannan dukiya din. Haka Allah sai amfani da wannan siga din dan ya nuna mana yanda wata take soyuwa a cikin zuciyarsu sama da ainihin shari'a, ti da har sun ba da ainihin shari'a don a ba su ainihin bata din. Laka batan ta soyu, ta ɗarsu, ta kafu a cikin zukatansu sama da shari'a din. Kisa da wuya ne su shirya. Kisa Allah ta ce wa ma kanu mutadina, ba za su shirya ba, ba za su shirya ba duka ake. Suma suna da wannan abin, wannan sun cewa kenan wannan bata din abu ne mai soyuwa a cikin zukatansu. Sannan kuma har ila yau a dai wannan aya din tana mana nuni akan cewa lallai mutum annal insana, lallai dan adam qad yazunna annahu ahsana amalan, yana zaton cewa shi na kyautata aiki ne, wa qad asa, amma kuma yana muna aiki. Domin waɗannan mutane sun ba da anin shiriya, sun amshi anin bata, a zatansu suna kan daidai kuma sun dace, alhalin ba daidai ba ne shi. Babu wani ɗan adam da zai ɗauki dukiyar shi ya je ya sai kaya, in ya sai kayan kuma ya dawo ya tadda kayan akwai jabu-jabu ne, ya ɗan gurɓace, ya ji daɗi a cikin zuciyar shi, sai ya damu. Bilhassali ma zai iya komawa da kayan a bashi ainihin kuɗin shi ko a canja mishi. In ko mai kayan ƙila ba a shago ya sami mai yawo ne akan titi, zai ta damu a cikin zuciyar shi, bai samu natsuwa. Kafin damuwar ta gushe a cikin zuciyar shi za a ɗauki lokaci. A inda yake samun natsuwa shine in ya ɗauki abin da ya fi so ya ba da, to a bashi abin da ya fi wannan kima kuma sai ya samu natsuwa, bai damuwa da wani abin da ya fitar da shi na dukiya ɗin. An fahimci wannan ko? To shi ma waɗannan mutane suna ganin a iya wautarsu da wawancinsu da ɗimuwarsu da shakkansu, sai suke ganin waccan ɓatan tafi wannan.
Shari'a din sai suka miƙa dan a ba su ita, alhalin kuma ba suna kan daidai ba ne shi. Haka ashe kenan duk mutumin da duk wanda gan shi yake kan ainihin bata, ko kafiri ne ko dan bid'a ne shi, yana gani yana kan daidai. Kasancewan shi yana kan daidai a ganin shi kuma yana abin da ikhlasi, ba zai tseratar da shi a gaban Allah ba, ba zai tseratar da shi a gaban Allah ba. Dan shiriya fahimtanta da ganinta, inda za mu shirya mu da kanmu da Allah bai aiko manzanni ba, sai ya aiko manzanni su nuna mana shiriya din wadda Allah ta'ala yake buƙata mu shiriya kanta, su nuna mana bauta, bautar da Allah ta'ala yake buƙata mu bauta a kanta. Shi sai ya bari sai ɗauki nashi duk ikhlasin shi. Za ta da duniya mai bauta, ko da kafiri ne, bai hude da Kirista, mai bautan Hindu da Buda, dukkansu za ka tar da su suna ganin wannan shine daidai, shine zai tsirtar da su. Sannan kuma za ga da yawa suna shi da ikhlasi, suna gani shine abin da Allah yake so, amma wannan ba zai wadatar da su ba dan ba su bi manzon Allah ba. Dan Allah ta'ala cewa ya alladhina amanu qul in kuntum ko tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah ta'ala zai so. Kaga sharadi kenan, ba ka iya samun shari'a har ka samu rahama wajen Allah sai ka bi manzo sallallahu alaihi wa alihi. To su ne ba su bi manzon Allah din, suna nan akan batarsu, kuma wannan ba za ta musu daidai ba duka. Sannan kuma makewaya ta samun riba ko hasara a cikin addinin mutum da kuma rayuwar ta duniya shine bin shari'a da manzon Allah ya zo da shi. Wanda ya bi shari'a ya rabauta, wanda ya saba wa manzon Allah ya bi shi ba ya yi hasara. Wanda Allah ta'ala ya ce wal asr innal insana lafi khusr, duk mutane muna cikin hasara. Sai aka ware wasu wanda suka siffanta da wannan, ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasu bil haqq wa tawasu bis sabr. Da kuma wancan aya, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum, ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aga kenan riban dan adam a duniyar shi da kuma lahirar shi shine bin Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, bin shari'a ta Allah, bin shari'ar da manzo Allah zo shine riban dan adam. Duk wata hanya da zaka bi in ba hanyar manzon Allah ba, kai asara. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, sai ce amilu salihati. Suka ce al'amalu la yakunu salihan illa an yakuna bi muwafaqati ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai fa in ya kasance ya dace da abin da manzo Allah ya zo da shi, shi yanzu salih shine aiki salih kenan. Ga ikhlasi sannan ga mutaba'a. Sai kana da wannan tukuna, yanda manzo Allah ya haka shi kai ma ka aikata. Ma duk ikhlasinka in ka zo da wani aiki, wani zikiri ba shi manzo Allah ya karantar ba, Allah ba zai amsa ba. Wata ibada manzo Allah bai karantar da shi ba, Allah ta'ala ba zai amsa ba. An fahimci wannan ko? Za ta da wasu suna cewa wai ba hujja ba ne manzon Allah bai yi ba, sai dai a ce manzon Allah ya hana. Mana komai za ka iya yi in dai manzon Allah bai hana ba, ka je ka ta yi a matsayin ibada. Ko da manzon Allah bai ba, ta da bai hana ba, ka ɗauki abin kai ta yi a matsayin ibada shine. Amma da manzon Allah ya ce ka daina yi, ka ke ne yanzu ba ma amfani aiko da manzon Allah kenan. Kuma wani fa a cikin addini suke magana, da ma sun ce a cikin babin mu'amala da al'ada da duniyanci, a nan ne wannan za ta yi amfani. A babin al'ada da duniyanci da wayewa da ci gaba, to a nan ne za a ce ba hujja ba ne manzan Allah bai yi ba, sai da a ce manzan Allah ya hana ko? Haka kamar shiga moto, ka ce ai manzan Allah shiga moto ba, a ba hujja ba ne, sai dai kamar inda manzan Allah ya hana shiga moto din, sai babin duniyanci ne wannan. Ka ce sa hula ube, manzan Allah bai sa ba, da haka nan ka asa, ba hujja ba ne, sai dai kamar inda manzan Allah ya hana. Kamar fanka, ka ce manzan Allah bai sha fanka ba, ba hujja ba ne shi, sai ka ce ina ne manzan Allah ya hana. A duniyanci kin babin duniyanci da al'ada goba haƙuri take sai abin da shari'a ta hana. Babin ibada kuma a kulle ke sai inda manzan Allah ya buɗa.
Sai inda ya buɗe ce ka shi, sannan sai ka shiga cika ake. An fahimci wannan ko? To sannan dai har ila yau da Allah ta'ala yake cewa wa ma kanu mutadin, ya nuna mana cewa waɗannan mutane har abada ba za su shirya ba. Me yasa? Li'annahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna kan addini. Duk mutumin da yake kan wani abu na addini, addini yake yi, yana ganin addinin nan shine daidai, shi manzon Allah ya zo da shi. Zikirin nan da muke haka manzon Allah ya zo da shi. Waɗannan zikiri na amfasu, zikiri na baka ƙirji, zikiri na kaza kala kala da ake yi da wasu irin ibadoji da aka kawo su, yana ganin yaƙinin wannan abun, to wannan da wuya ya shirya. Yana ganin daidai yake, kuma yana ganin manzo Allah haka ya karanta. To wannan mutumin da wuya ya shirya, dan su mu'annas haka suka sai ganin cewa suna kan shirya su. Da wuya mutum ya shirya a wannan babi duka ake ba su dawo kan hanya ba. To haka nan ma duk mutumin da yake fasiki da ɗan bid'a, wa kazalika kullu fasiqin wa mubtadi, duk wani fasiki da ɗan bid'a ya zinna annahu ala haqqi, yana kan gaskiya, fa innahu lan yarji, har abada ba zai dawo ba, ba zai dawo ba shi ake. Dalili kuwa shi jahili ne murakkabi, la yadri wa la ya'lamu annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Da haka nan jahili wanda ke basiri aula minhu, ya fi shi daraja, ya fi shi ainihin kima akan wannan babu. An fahimci wannan ko? Ya fi daɗin sha'ani, ya san bai sani ba, da za a fahimtar da shi ne. Shi ko ne na ga yana kan shari'a, yana ganin abin da ke kai daidai ne, shi kai ne ke ganin ɓatacce kai, wannan da wuya ya dawo, ya riga kan shi matsayi. Shi zaki cewa inna Allah hajaba taubata an sahibil bid'a, Allah ta'ala ya sha maka tuba ga dan bid'a, dan shi addini yake yi. Kamar kai ne a ce ka daina sallah, zaka daina misali kina kai, to shi ma abin da yake na bid'a yana ganin haka yake, da wuya ya daina shi ma, ban za a iya daina. Laka dan bid'a wanda ya sha bid'an ya koshi da ita, tuban shi na da wahala. Akan tuba amma da kyar, da kyar misali kina ake, akan tuba amma da kyar. An fahimci wannan ko? To sai mu tsaya nan mu amsa tambayoyi. An nuna mutum da cewa lokaci ya riga yayi, za mu tsaya nan mu amsa tambayoyi insha Allah zuwa gobe, sai mu dora akan aya ta gaba in Allah ya kai mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya fara da mu daga abin da muka saurara a daidai wannan lokaci. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum malam, menene bambanci tsakanin mani da mazi, kuma wanne ne baya karya azumi?
Shi mani ya kharuju inda shahawatul kubra, shi kuma mazi ya kharuju inda shahawatul sugra. Mani yana fitowa ne lokacin sha'awa babba, sannan kuma wa ya tadaffaqu fi khuruji, yana tunkuɗu a lokacin fito. Mana mani da wuya ne fito baka san ya fito ba, sai ka sani. In dai ya fito akan siga ta al-i'tiyad was-sihhati wal lazza, sai ka san ya fito. Yakan fito wani lokaci ta hanyar rashin lafiya, wani in ya tsorata sai mani ya fito mishi, ko tsananin murna sai mani ya fito mishi. Akwai masu hakan, al'ada ne kuma ɗabi'a ne, halitta ne, hakan ne ke fitowa. Sannan kuma shi mani yana da kauri, warin shi kamar warin huda ta andabino. Idan kuma ya bushe kamar warin kwai haka yake. Amma shi mazi ma'un ne asfar raqiqun, fatsi ne shi, sannan kuma bai da kauri shi, yana fitowa ne lokacin sha'awa karama. Wal alabi taskar tuntuntuni, kana tana ainihin tunanin jima'i da abin da ya kama da wannan, yakan iya fitowa shi wani, yakan yi wani dukansu. Mazi zance mafi rinjaye bai kare azumi. Mani shi malamai sun yi saɓani a kan shi. Idan ya fito ta hanyar mafarki, wannan ijma'i azumi bai kare ba. Amma idan ya fito ta sanadiyyan kai ne ka jawo shi fito mani din, Malamai sun saɓani akan wannan, wasu na ganin ya kare, wasu na ganin bai kare ba. Mun bayani makon da ya ina mun kan tambaya kwatankwancin wannan, muka ce bai kare ba, sai dai mutum ya yi zunubi ya tuba zuwa ga Allah, amma azumin shi na nan. An binci wannan ko? Wannan shi na taƙaice insha Allah.
Na mai tambaya na gaba cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mace ce take da matsalar zubar jini, yana mata wasa, bayan kwana 16 da tsayawar shi sai ta fara ganin jiwaye-jiwaye. Ranar 17 sai ta ga jini, bayan wani lokaci kaɗan sai ta ga babu, can an jima kuma sai ta ga ya dawo. Shin menene hukuncin azumin ta?
Wannan ina magana jinin nifasi ne?
Zubar, matsalar zubar jini.
Zubar jini din da take magana akai, a to in istihada ne wallahi misali kenan kai, inda jini istihada ne bai hana ibada, bai hana komai misali kenan. Ta dinga neman magani har Allah ta'ala ba ta ani waraka. Jini ne na ciwo shi wannan, naka jini istihada bai hana komai, ba matsala ma da yake cikin shi. Ko da a ce bai daukewa, tuturu yake fitowa, bai hana komai na ibada. Jini istihada jini na ciwo, kamar mutum ciwo a hannun shi, jini dinga zuba, shi ma haka yake. A mahaifa ce ta samu matsala, jijiyar mahaifin ta matsala sai ta yanke, jini yake fitowa. Kamar ka ji ciwo a hannunka ko kafarka, haka shi ma yake. Naka matsala da ke cikin wannan.
Na mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, mace ce kafin ta yi al'ada sai wani abu brown ya riƙa fitowa, sai daga baya jini ya fito. Sa'annan bayan ta gama ta yi wanka kuma sai ta sake ganin sa. Shin wannan brown ɗin yana cikin kalar jini ne ko wani abu ne daban? Shin idan ta gansa za ta sake wanka ne?
Duk wani abu da ya fitowa mace kafin al'adanta ba a irga shi a matsayin jinin haida. Man da tabbata cikin asari na Ata radiyallahu anhu, ce ta san ga siffan jinin ta nan, lokacin hailanta ya zo sai wannan kala brown din ya zo, ba asalin siffan jinin ta ba, wannan ba jinin haila ba ne, bai hana ta ibada. Amma suna ganin cewa kamar shi din ne yake buƙata ya dakatar da ita daga ibada. Sannan kuma duk wani abu da ya fitowa mace bayan jinin hailanta ya ɗauke, ɗaukewa na haƙiƙa, bil jufufi, bushan barci na haƙiƙatan misali kenan, sannan sai ya fito, wannan shi ma ba jini mai bayani an ibada. In tabbata hadisin Aisha radiyallahu anha, kullana da kudu sufratu wal kudra ba'da duhuri shay'a, mun kasance ba ma irga wani gudan gudan jini ko fatsi bayan jinin mu ya riga ya ɗauke, ba ma irga shi a cikin kowane abu duka ake. Zaka bi hana komai shi ma wannan. An gani?
Ita tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum mace da ke da matsalar rashin lafiya wajen tsawon shekaru 13 ba ta iya yin azumi kuma ba ta ciyarwa, sai yanzu take so ta ciyar. Shin yaya ciyarwar za ta kasance?
Ai cewa za ta yi misali kenan ake ce da rashin lafiya na riba a tunanin za a warke har shekara 13 an kasa yin azumi, ga alama kenan ba zai, ana tunanin warkewan shi wal Allah ba yanzu ba, ba ma tunanin warkewan duka ake. Za ta dinga ciyarwa ne, mudun nabi za ta dinga ciyarwa ko ɗanye ko kuma ta dafa shi a kowane azumi da ta sha duk. A haka a shekara 13 za ta ciyar da mudun nabi mu ce 30 sau 13, ko tana hankali hankali har ta gama ciyarwa, haka za ta dinga yi duka ake. Yana dai kanta ko haka za ce.
Wannan da tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin riƙe Qur'ani yayin sallar tarawih ko tahajjud?
To riƙe alƙur'ani lokacin sallan tarawihi an ba liman dama ya riƙe, saboda asar na Aisha radiyallahu anha da anin bawanta Nabhan wanda ya riƙe alƙur'ani yana musu an tarawihi, amma ma mu bid'a ne. In har limamin ku in ya riƙe alƙur'ani ba zai iya daidai ba, ku cire shi. Sai da zai iya da ka ba ko? To kuma ƙur'ani ya riƙe a hannun shi bai iya yin daidai, sai kun tuna mishi to ku cire shi. Da ka riƙe alƙur'ani na mamu wannan bid'a ne, bai halatta ba. Da haka liman ne kawai aka bashi dama ya riƙe alƙur'ani din a tarawihi, dan ana ɓata a ja dogon karatu, amma ma musu riƙe wannan bid'a ne, babu shi duka misali kenan akai, wanda ke akwai asarai da yawa na magabatan mu liman ya riƙe alƙur'ani amma ba a samu mamu suna riƙe alƙur'ani ba, ba a samu hakan nan. An fahimci wannan ku zaka wannan bid'a ne shi. A wajen shi Ibn Hazm yana ganin limami ma bid'a ne shi ma ya riƙe, saboda zai hana shi sunna wajen guda uku. Na farko kallon wurin da zai sa goshin shi, na biyu kuma yin kabadun shi, na uku kuma samun nutsuwa sosai a cikin sallan shi, ba zai samu ba duka ake. Da hakan nan ba lalle ba ne sai ka ja dogon sura, ka ɗauki qul huwallahu kai ta maimaita su 50 a raka da ya halatta, shi ma dai ka ya dogo a wajen shi, da haka nan ba sai ka riƙe ba shi a wajen shi. An fahimci wannan, amma ya halatta a riƙewa dan an samu daga cikin magabata su riƙe alƙur'ani wajen yin haka din. An fahimci wannan ko?
Wannan da tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, addu'ar da ake yi lokacin buɗe baki menene ingancin ta? Shin ta inganta ko da ya ce?
Wacce ce daga ci biyu ne? Akwai zahabar zam'u wa talatul uruq wasbatul ajr insha Allah, da kuma Allahumma laka sumtu wa ala rizqika alqartu. To wannan na ƙarshen nan bata inganta ba, amma wancan zahabar zam'u wa talatul uruq wasbatul ajr insha Allah, wannan shi inganta. Wancan bata inganta, wannan shi inganta akai ko? Da haka wannan ya kamata a dinga yi in muka karanta yanzu nan ko insha Allah. To shikenan ko? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.